أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Laraba, wadda daidai da 7 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta na da shekara 1444, hakan kuma daidai da 29 ga watan uku miladiya 2024 a da uku, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tariku Tadwin Sunna wa Shubuhatul Mustashirikun, wadda muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai, wadda wannan kuma zai zama darasinmu na huɗu a cikin wannan karatu da muke yi a kullum da muke ɗan tabawa. Kuma manufan karatun shine al'umma su gane cewa hadisan manzon Allah an rubuta su tun kamun lokacin da ake tunanin cewa baya ne aka fara rubuta su, da wanda suke yakan addinin manzon Allah suke cewa ai maganganun su ma ba fara tattara ba sai bayan lokaci da aka samu matsaloli. Wanda za mu ci gaba da jin hanyoyin hadisai da aka rubuta tun kamun wannan lokacin zuwa kuma har bayan wannan lokacin. Malai ce alfataratu saniya, lokaci na biyu kuma, wahiyar lati ba da abada wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda ya faru bayan banzan Allah ya bar duniya, haisu kana ba'du sahabatu yaktubuna ba'dhum ahadithu allati yahfazunaha aw yasma'unahu min as-sahabati al-akharun. Shine abubuwan da ya shafi rubuce-rubucen da sahabbai suka yi tsakanin su, dan mutum ya ji hadisi wajen wani dan uwansa ya rubuta dan ya haddace, ko kuma ya rubuta wani abubuwa da ya iya shi ma dan ya haddace, kamar karasailil khalifatur rabi'a al-arba'a lil wulati wal qudati mislam, kaman wasiƙu da kalifofi guda hudun nan, Abubakar da Umar da Usman da Ali, suka rubuta ma alƙalai da kuma wanda suke gwamnoninsu a wannan lokacin. Kamar risala na Abubakar na Siddiq fi fara'id zakka, risala da Abubakar ya rubuta ma akan abin da ya shafi farillan zakka wa kaifiyatu akadhiha, kuma ya ake karɓan zakkan, wato tawzi'iha, da kuma yadda za a raba ta, wa maqadiruha, da kuma gurgurdun yan nawa ne za a iya karɓa. Wa hiya risalati allati katabaha ila Anas bin Malik, shine wanda ya tura ma Anas dan Malik, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Arsalahu inda ma arsalahu ila al-Bahrain, lokacin da ya tura shi zuwa ga Bahrain, li yajma'u zakka, dan ya je zama shine sa'i a wannan wajen da zai tattara zakka a wannan lokacin. Wa qad nasaka Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu al-kitaban min kitab alladhi kana indahu an nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kwafi wannan rubutun ne daga littafin da ya kwafa daga wajen manzon Allah duka su tabbata a gare shi. Wa risalatu Umar bin Khattab ila Utbah bin Farqad amiru jaysh bil Azerbaijan, lokacin da Umar dan Khattab ya rubuta shi ma sako da ya rubuta ma kwamandan yaƙi Utba bin Farqad, wanda ya tura shi mayaƙi ne, shine kwamandan yaƙi da aka je Azerbaijan, allati dammahu ba'du ahadith annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa hadisan manzon Allah a cikin su. Wa kadhalika risalatu ila amir Sham Abu Ubaida ibn Jarrah, haka lokacin da ya tura ma gwamnan sana Sham Abu Ubaida ibn Jarrah, al-Amir ibn Jarrah, allati zakara fiha ahadith annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya faɗi hadisan manzon Allah a cikin ta. Wa risalatuhu ila qadi fil Iraq, kuma da littafin da ya rubuta ma alƙali Abu Musa al-Ash'ari a garin Iraqi, allati baqiyat inda hafidihi Abu Musa al-Ash'ari, wadda wannan littafin ya ci gaba da zama a wajen jikokin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari. Wadda wa risalatu Ali bin Abi Talib li khalifatu Uthman bin Affan allati katabaha fiha sana annabi sallama sunnatu nabi sallama fi maqadir az-zaka. Kuma Sayyidina Uthman dan Affan ya tura ma Sayyidina Ali yana buƙatan ya rubuto masa yaya me yaji daga manzon Allah game da zakka, kuma ya rubuta masa wannan wasiƙa, ita ma tana nan risala ce haka. Wa risalatu Aisha ila khalifati Muawiyah bin Abi Sufyan, kuma da Nana Aisha ta rubuta wasiƙa ita ma zuwa ga Muawiyah bin Abi Sufyan, wa fiha hadisun annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ta rubuta hadisan manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Wa risalatu khalifatu Abdullah bin Zubair ila qadi Abdullah bin Utba ibn Mas'ud, sannan Abdullah bin Zubair ma ya tura ma alƙalinsa da yake lokacin da yake gwamna, ya tura ma Utba ibn Abdullah ibn Mas'ud, ya tura masa wasiƙa shi ma da hadisan manzon Allah a ciki. Wa ghairihim min ar-rasail, da sauran wasu rubuce-rubucen da sahabbai suka yi. Wal makatib allati kanat tahsuluhu bayna as-sahabati aw bayna sahabati wa talamidhi, da kuma littattafan da ake rubuta tsakanin sahabbai da ɗalibansu da kuma su wa'annan sahabban manzon Allah tsakanin su na juna. Wa min dhalika aidan, Daga ciki yana daga abubuwan da ma kana yasma'u ba'du sahabati min ba'dihim fa yaktubuna liyahfazu kama fa'alahu Anas bin Malik. Wasu sahabbai sukan ji hadisai daga wasu dan su rubuta dan su haddace, kamar inda Anas bin Malik yayi irin wannan abubuwa ya rubuta. Wa kama kana yaf'alu Abdullah bin Abbas ibn ammi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah dan Abbas ma ya rubuta hadisan manzo Allah, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 68 a bayan hijiran manzon Allah. Wa huwa min kibar ulama'i sahaba, yana cikin manya-manyan malaman sahabbai bayan manya-manyan sun kare, fil fiqh wa tafsir, fannin fiqh da tafsiri da hadisan manzon Allah. Wa qad ba da wafati nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabati sunna, kuma ya fara rubuta hadisan manzon Allah ne bayan manzon Allah ya bar duniya. Haisu kana yaduru ala sahabati wa yas'alunahu, ya kasance na yawo gidajen sahabbai na kuma tambayan su abubuwan da yake ciki, wa yaktubuna ma yuhaddisu bihi min ahadisi sami'ahu min nabi sallama, hadisan da suka ji daga manzon Allah. Saboda shi shekarunsa bai da yawa, to bai ji hadisai da yawa daga manzon Allah ba, saboda bai yi dogon rayuwa da manzon Allah ba. Saboda haka yake yawo wajen sahabbai yana jin ilimi yana rubutawa kuma. Wa kana la yaktafi bi riwayatin wahidin minhuma fi mas'alatin wal qada wal qadiyatu wahida. Baya haƙura in ya ji hadisi daga wajen mutum ɗaya ko wani hukunci, ba zai zanna a nan ba, zai je kuma me. Kana ahyanan yas'alu salasati sahaba, ya kasance kan tambayi sahabbai mutum uku akan mas'ala guda ɗaya akan wannan, liyaktuba minhu, dan me, liyata'aqqada minhu, dan ya tabbatar da hujjan wannan. Wa ba'da an asbaha mu'alliman kana ya'muru talamizu an yaktubu ma yamla'uhu. Bayan ya zama malami, ya kasance kuma yana ce masa ɗalibansa su dinga rubuta abubuwan da suka ji daga wajen shi min ahadisin nabi sallallahu alaihi da hadisan da yake karanta musu daga manzo Allah. Wa amma karahiyatu li kitabati al-ilm, amma abin da ya ji baya so a dinga rubutawa shine me? An yakuna ma yamla'u alaihi ala al-maqsud bihi al-ilm huna al-ara'i wal ijtihad al-fiqhiyya. Amma sauran fatoyinsa da yake yi da wasu ra'ayin da yake faɗa akan fiqhu, baya sa su su rubuta, saboda za a iya samun hadisi da ya saba ma wannan, shi yasa ya ce kar su rubuta wannan, a ba su dinga rubuta hadisan manzon Allah da suke ji daga wajensa. Duk wannan na gwada mana ana rubuta hadisan manzon Allah tun wannan lokacin. Wa qad kana kasirun min al-ulama qadiman yakrahuna an yaktuba ahadul ara, kuma malamai sun daɗe da dadewa ma suna jin me, ba sa damuwan su rubuta ra'ayoyi na fiqhu kamar yadda suke damuwan su rubuta hadisan manzon Allah duka su tabbata gare shi. Wa qad kana talamizu Ibn Abbas, kuma lalle dalibin Abdullahi ibn Abbas Amr bin Dinar ya kasance ya karahu zalika wa yaqulu, yana kin wannan kuma yana cewa me, yas'aluna na an ra'ayina fa nakbiruhum wa yaktubuna ka'annahu naqra'u fi hujrin wa lana an narji'u anhu gadan. Yace sukan tambaye mu game da ra'ayinmu na fikihu, kuma mukan gaya musu abin da yake ciki, sai suna ganin kamar mukan karanta ne a cikin ɗakunanmu da muke karantawa. Amma a ya ce amma ta yiwu gobe za mu iya canja wannan fatawan in mun ga wani abin da yake na daidai na hadisi, za mu bar wannan abin da muke kai mu koma wani abin da yake na kan dare. Malai ce fala ta'aru da baina karahiyatu Ibn Abbas li kitabati al-ilm, babu cin karo tsakanin ciwon hanawa da ya rubuta ra'ayin fikihu da kuma banda hadisi. Li kitabati al-ilm wa hassa talamizuhu an kitabati al-hadith, amma ya koyar da me ya me kwadaitar da ɗalibansa su dinga rubuta hadisi. Fa karahiyatu kasatan bi kitabati ar-ra'yi, ya hana su ne me game da fatawoyin ra'ayi na fikihu. Wal hissu ala qassati bi kitabati ar-riwayati fala da'i litawili wala ta'aridu baina qawlayn. Saboda duk wanda ya zo ya ce a ai ga Abdullahi dan Abbas ma ya hana, to wannan ba za ka ce a cin akwai cin karo ba. Abin da ya hana, ya hana a rubuta fiqihu ne amma ra'ayinsa na fatawoyi, amma hadisan manzo Allah kuma ya sa a rubuta su, to babu cin karo tsakanin maganganun guda biyu. Wa kad kana bin Abbas yulqi mahadaratin wa dirasatin fil masjid al Haram bi Makkah. Ya kasance Abdullahi dan Abbas yana zama a masallaci yana koyar da mutane karatu, yana yin muhadarori abin da ya shafi a garin Makka. Wa yakasisu lakum alaihi min al-ulum, yakan ce yau za mu magana akan ilimi kaza, kaman ya ce me yau za mu magana akan ilimin tafsiri, gobe a yi magana akan hadisi, jibi a yi magana akan fiqh, wata ran a yi magana akan sira, wata ran a yi magana akan yaƙuƙuwan da manzo Allah yayi kuma da adab, ko kuma ya zo a yi magana akan adab na larabci da kuma waƙoƙin da aka yi a jahiliya. Wa kana alimu ulama'u tabi'in wa talamizu sahaba akharuna yahwiluna ila Makkah min ajli sama'uhu wa kitabul hadith hatta yablughu adadu talamizihi 200. Lallai sahabban manzo Allah da tabi'ai sun kasance suna haba haba su zo garin Makka ko dan su zo su samu Abdullahi dan Abbas su koyi karatun nan da suke ji daga wajen shi, wanda shi yasa ne ɗalibansa suka kai mutum 200 akalla. Wa asbaha ba'da zalika min kibaril ulama fi tafsir wal hadith. Yawayi gari ya zama babban malami a fannin fiqhu, a fannin hadisi da tafsiri kuma da fiqhu, ka talamizihi Ikrima Kaman ɗalibinsa Ikrima ibn Maula bin Abbas, wa Sa'id bin Jubair cikin ɗalibansa, wa Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, wa Tawus bin Kaysan, da Mujahid ibn Jibr, da Quraib Maula bin Abbas, da Amr bin Dinar, da sauran ɗaliban Abdullahi dan Abbas, allazi intashara fi jami'ul muddatil dawla, wanda suka yadu a daulolin ƙasashe da yawa. Wa ta'allamu ala aidihim kasirun min atba, kuma ɗalibai da yawa suka koyi karatu daga wajen wayannan ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Wa qad taraka Ibn Abbas ba'da wafati kitabun kasira. Bayan Abdullahi dan Abbas ya bar duniya, an samu littafi mai girma wanda ya rubuta hadisai a ciki. Wa fi hadhihi al-marhalati al-ula min al-marhalati at-tadwin as-sunnah, malace ƙarƙashin wannan lokaci na farko da aka fara tattara hadisan manzo Allah, zaharat Badar wa nurat kitabat al-fiqh, kuma a lokacin ne aka fara rubuce-rubucen fiqh da sauransu, fi juz'un sagir, amma a cikin littafai kanana, ka kitabu Ali ibn Abi Talib fil qada, kamar Sayyidina Ali wanda ya rubuta akan hukunce-hukunce abin da ya shafi alƙalanci da sauran abin da yake shafi wannan. Wa kitabu Zaid bin Sabit fil fara'id, kamar inda Zaid dan Sabit ya rubuta akan abin da ya shafi mai gado da abubuwan da yake da alaka da gado. Wa hiya al mawaris. Wa kitabu Jabir bin Abdullah fi manasik al Hajj. A Jabir dan Abdullah yana da littafi da ya rubuta akan abin da ya shafi aikin haji da ya je da manzon Allah barka su tabbata gare shi, kamar abu ne sananne wanda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi na Jabir dan Abdullah, hadisin Jabir dan Abdullah wadda jikokin manzon Allah suka zo suka ce masa, yaya manzon Allah ya aikin haji? Lokacin ma ya makance, amma yana da wani abin da yake da karama da in ya ɗauki wani kyalle ya ɗora a kafaɗarsa, sai ya zama na idonsa sai ya buɗe, sai ya ci gaba da ganin abubuwan da yake yi. Ya rubuta ya ce musu, to manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya fita ga rana kaza, har ya musu bayanin duka aikin hajjatul wada da aka yi har zuwa da dawowa. Wannan na gwada cewa hadisi ne da malamai sun riga sun san shi me hajjatun nabi sallallahu alaihi wasallam kamar Rawaha Jabir bin Abdullah, wanda babban malami al-Allama Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi musamman ƙarƙashin wannan, da sauran wasu malamai da suka yi rubutu ƙarƙashin wannan. Malai ce kama zaharat ula kitabut tafsir alladhi tafsir al-Qur'an, wa hiya tafsir Ibn Abbas alladhi amla'a alayhi talamizuhu, wadda kamar yadda ya bayyana Abdullahi dan Abbas yana da littafin tafsiri wadda yayi imla'inta madalibansa wadda suka karanta a cikin lokacin da suka koya a wajen shi, suka karanci wannan littafi na hadisi a wajen Abdullahi dan Abbas. Wadda akwai littafi da ake cewa tafsir bin Abbas. Wannan littafin malamai suka ce ba na Abdullahi dan Abbas ba ne, wadda ya faɗi wannan maganan bai sadu da Abdullahi dan Abbas ba, wanda ake ce mata tafsir bin Abbas. Wannan littafi malamai sun kore, sun ce Abdullahi dan Abbas ba shine ya rubuta wannan littafin ba. Wanda ya rubuta littafin kuma bai taba haɗuwa da Abdullahi dan Abbas ba, shine littafin Tankihul Miqbas min tafsir bin Abbas. Wannan littafi ne bai tabbata cewa Abdullahi dan Abbas ne ya faɗe shi abubuwan da yake ciki ba. Wa kana maktubatin mahfuzatin hatta dawwanuha wa nasakuha ulama, wadda malamai sun rubuta shi yana nan kuma sun haddace shi kuma sun rubuta shi. Ka wasiyati Umar bin Khattab, kaman wasiya da Umar dan Khattab yayi, da wasiya dan Ali dan Abi Talib da yayi, wa wasiya da Amr bin As yayi, da kuma hukunce hukuncen da Abdullahi da Mu'az bin Jabal ya rubuta. Al-marhalatu thaniya salisa, kuma marhala ta biyu ta uku kuma marhalatu jam'u wat tadwin wa bidayatu taqriban منذ sana, kuma an fara tattara su a cikin littattafai, a tara abubuwan da ya shafi littafi, a ce wannan littafi ne da aka rubuta shi akan hadisan manzo Allah zalla. An fara tun daga shekara na 70 bayan hijira zuwa shekara na 120. Wa hiya marhalatu jam'u sunna wal ahadith al mutafaqqiha fi sumi musafin wa jildin, wa kadhalika al mahfuz fi sudur al ulama as sahabati wa tadawinuha fi kutubihi. Lalle da kuma abubuwan da malamai suka haddace da sauransu wanda aka rubuta cikin takaddu da sauran fatu da sauransu, aka zo aka fara tattare shi. Wa bidayatil hadhihi al-marhala tashbahu ila haddin kabirin marhalati jam'ul Qur'an, kamar yadda aka tattara Qur'ani a lokacin Abubakar da kuma lokacin Uthmanu dan Affan, yaddan Allah su tabbata a gare su. Ila hadha al-marhalatu qad ta'akkara bin nasb lis-sunnah, amma wannan an dan samu jinkiri na hadisan manzon Allah kamar yadda aka yi wancan. Wal hadithun nabawiyya qalilun qalil, wadda hadisai ba su da yawan da suka kai wannan. Faqad kana awwalu man fakkara min jam'i sunna huwa Umar bin Khattab. Umar dan Khattab ne ya fara magana cewa ya za a tattara hadisan manzon Allah a rubuta su. Akwai wani littafi da yake tadwinin sunna na wani malami dan Shi'a da yake cewa ya kawo wani ruwaya na Abubakar Siddiq cewa ya fara tattara hadisai, da ya tattara hadisai guda 150, daga baya sai ya kona wannan littafin. Wannan ruwaya ce ita ma da malamai suka ce bata inganta ba, bata tabbata cewa ya faru wannan abubuwan ba. To an yi wannan abubuwan lokacin Umar yake cewa ya kamata a rubuta an yaktuba sunan, fastashara ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, ya shawarci sahabban manzo Allah akan wannan kuma suka yadda masa.
Illa annahu lan yaf'alhu khashyata an yuqabbilu an-nasu ala sunan. Ya ƙi ne saboda yana tsoro kar mutane su juya su ci gaba da karatun sunna kaɗai su bar Qur'ani. Saboda Umar dan Khattab lokacin sa an samu sabbin musulunta da yawa, shi yasa yayi wannan abun saboda a tsaya a karantar da al'umma tukunna. Wa qad bada'at hadhihi al-marhalatu fi akhir ahdi sahaba, kuma ya faru ne ƙarshe ƙarshen rayuwar sahabban manzo Allah shekara na 70 taqriban, haisu qama ulama'u tabi'in min abna'i sahaba, lokacin ne 'ya'yan sahabban manzo Allah tabi'ai suka fara yin wannan aikin, wa ghairihim da sauransu, min jam'i sunna wa kitabatiha, da tattara hadisan manzo Allah da kuma rubuta shi abubuwan da ya shafi littattafai. Wa qad shamilat hadhihi al-marhala al-ilmiyya jam'al muddat al-islamiyya allati kanat fiha ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda an yi wannan ne a lokacin sahabban manzo Allah ya burka su tabbata a gare shi da suke yi a wannan lokacin, suka tattara a cikin wannan abubuwa da suka yi na lokacin su da suka fara wannan abubuwan da ake tattara hadisan manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi. Wahiya fi akhir marhalatu aidan fi sana, an kare shi a lokacin a farkon shekara na 100 da dai. Bada al ulama fi tadwin wa ta'alif al kutub, lokacin malamai suka fara rubuce-rubucen littattafai da sauransu. Wa qad zakara az-Zahabi hadhihi tabaqa, Imam az-Zahabi ya faɗi wannan tabaqa a cikin littafin sa da ya rubuta abin da ya shafi Tazkiratul Huffaz, da ya rubuta abin da ya shafi malaman da suka fi kowa hadda a duniya. Yake cewa hiya allati tabda bi Makhul, wadda ta fara ne da Makhul cikin tabi'ai, babban malami wadda ya bar duniya hijira na shekara na 113, da Imam Zuhuri cikin su wadda ya bar duniya shi kuma na hijira na shekara 124, wa tantahi bin Rabi'at bin Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, wadda shi ma kuma ya bar duniya hijira na shekara na 136 bayan hijira. Wa hum min talamiz sahaba, kuma dukkan su ɗaliban sahabban manzo Allah ne. Wa qala anhum wa sharh al-kabir fi tadwin as-sunna wa ta'lif al-furu' wa tasnif al-arab, da sauran littattafai da aka rubuta, sharhun kabir da sauran abubuwan da malamai suka faɗa. Fa ta'alifu bada'a fil akhir al-qurun al-ula, lalle littattafan an fara rubuta shi ne tun farko farkon karni na farkon manzo Allah, wa laysa fil qurun as-saniya, ba lokacin da ake cewa mai a karni na biyu ba, li anna al-ulama hadhihi al-marhala ashu fil qurun al-ula, lalle wannan malaman dukkan su sun rayu ne a marhala ta farko farkon tarihi suka fara wannan, wa laysa fil qurun as-saniya, ba kamar inda yake a farkon na biyu ba. Wafatuhum ila qurun al-ula as-saniya, awwal qurun saniya, kuma sun bar duniya a farko farkon shekara na farko farkon ƙarshen shekara na abin da ya shafi wannan alaƙa da na farko farkon ƙarshen ƙarni na biyu suka bar duniya a wannan lokacin. Malai ce wa qad qama bi jam'iha jam'u sunna wa tadwinaha fi hadhihi al-marhala juhatan, lalle an fara tattarawa ta hanyar wani waje daban. Jihata na farko, wa tashtamilu fi ulama fi jami'ul Madina al-islamiyya allati yata'arrafu fiha as-sahaba, haythu qama mi'atan ulama min talamidh wa ittiba'i as-sahaba بحفظ كتابة وكتابة الحديث أحاديث التي حفظوها أو كتبوا علماء عليها، كتبوا علماء الصحابة، وكذلك حفظ رأي آراء الصحابة الفقهاء. Sannan da sauran da suka fara tattarawa wannan lokacin da littattafan da sahabbai suka rubuta da ra'ayoyin fiqihu da sauran abubuwan da yake da alaka da littattafai. Sannan na biyu akwai kuma wanda yake tattara cewa me na allati asdara hadha al-khalifa wal amara wal umara ila ba'd al ulama bi jam'i sunnati nabawiyya, da sauran wasu malamai da suka tattara hadisan manzon Allah ya barka su tabbata a gare su. To duk irin wannan an samu a lokacin sahabban manzon Allah ya barka su tabbata a gare shi da suka yi wayannan abubuwa da suka yi na farko. Sannan kuma na biyu kuma bi jam'il hadith an-nabawiyya wa qad ishtahara ar-ra'y al-qa'idina bi khalifati Amr bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz. Sannan kuma ya shahara cewa me Umar dan Abdul Aziz shi ya fara tattarawa, wanda ya bi duniya jira na shekara 101. Wa huwa awwalu man amara bi jam'i sunnatu amran, wanda shine shugaba na farko da ya fara umarni cewa me a tattara hadisai, wanda lokacin da gwamnati ta shigo kuma ta tattara ta yi amfani da wannan aikin. Illa anna hunaka adillatun tarikiyya, sai dai akwai dalilai na tarihi tu'akkidu anna waliduhu Abdul Aziz bin Marwan, sai dai ma'aifinsa Abdul Aziz dan Marwan shine ya fara wannan abu, wanda ya bar duniya shi kuma na shekara na 85 bayan hijira. Wa jadduhu khalifatul faqih Marwan bin Hakam, sannan kuma da kakansa Marwan bin Hakam shi kuma ya bar duniya hijira na shekara na 65. Wa kana asbaqu bihi minhu bil qiyam bi hadha al muhimma, shi ya riga su duka fara da wannan muhimmancin abun. Wa qad wajada Umar bin Abdul Aziz bin Marwan wa kana amirun ala Misra, kuma lalle ya samu a cikin Garin lokacin da yake garin Misra yana gwamna, ila Kasir min al-Marwata, ila Kasir bin Marrata al-Hamdani. Akwai babban malamin nan Kasir ibn Marra ibn Murrata al-Hamdani, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 80. Shi ma yana daga cikin manyan manyan malamai da suka yi rubuce-rubucen hadisi. Wa huwa min kibar atba'i sahaba, cikin manyan manyan ɗaliban sahabbai. Wa qala fiha, ya ce aktubu ila ilayya bima sami'ata min ashabi nabi sallama. Shi Marwan ibn al-Hakam ya ce ka rubuto min duk hadisai da ka ji daga sahabban manzon Allah, min ahadisi illa hadisi Abu Huraira, sai dai banda hadisan Abu Huraira. Yace saboda me? Fa innahu indana, lalle yana wajen mu. Wanda lokacin abin da ya tabbatar su sun tattara, suna da hadisan Abu Huraira a rubuce a wajen su. Wa yabda'u Abdul Aziz faqad arsala aidan ila akharu yas'alu ahadith an-nabi sallallahu alaihi, kuma ya tura ma wasu ma yana cewa su rubuta masa hadisan manzon Allah wa sunanihi, da sunnonin manzon Allah. Faqad kataba ila sahabati Abdullah bin Amr bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab, kuma ya rubuta ma Umar Abdullah dan Umar dan Khattab cewa me wanda ya rubuto masa hadisai da yake da alaka, wanda shine shi baffansa ne ta wajen kakan shi ne ta wajen ma'aifiyarsa. Wa qala amirul mu'minin Umar bin Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz, a cikin shi Abdul Aziz ibn Marwan ne yake cewa cikin risalarsa na Kasir wanda ya tura ma Kasir bin Marwan al-Hamdani, al-ahadisu Abu Hurairah fa innahu indana, ya ce kaga hadisan Abu Hurairah su suna wajen mu. Ashe kaga ya riga ma ya rubuta hadisan Abu Hurairah tun wannan lokacin yana da su. Yu'akkidu ma dhakara al-masdar at-tarikiyya wal hadisu min awwal min anna waliduhu khalifa Marwan bin Hakam kan kataba ahadith Abu Hurairah. Wannan na tabbatar da cewa me khalifan nan Umar dan Abdulaziz kakansa ame ma'aifinsa ya riga ya rubuta hadisan Abu Hurairah, shi ma kakansa ya riga ya rubuta. Summa akbara hifzahu lahu bi ba'da sana fa wajadahu riwayatun mutabaqa. Sannan bayan nan ya zo ya sake bin wannan hadisan bayan shekaru da ya wuce, bayan shekara da ya wuce, kuma sai ya zo ya samu iri ɗaya ne da abin da Abu Hurairah ya gaya masa, babu bambanci a ciki. Faqad sami'ahu Abdul Aziz min Abi Hurairah hina idhin, kuma ya ji daga Abu Hurairah a wannan lokacin. Wa bi hadha, malai ce saboda haka ne yasbitu anna ahadith Abi Hurairah an Nabi sallallahu kana maktubatun majmu'atun fi kadha'in al-khulafa Marwan bin Hakam, ya ma fi kadha'in khalifata Marwan bin Hakam. Lalle ashe kaga wannan yana tabbatar mana cewa lalle hadisan nan na Abu Hurairah sun riga suna rubuce a wajen shi shugaba Marwan ibn Hakam a gidansa daga Abu Hurairah, ta'akidin saboda tabbatar mana me misihati wa adami wuqu'il galati aw waham fiha. Sannan ya zo ya ƙara cewa Abu Hurairah ya maimaita masa dan ya tabbatar da cewa Abu Hurairah abin da ya gaya masa tabbas haka ne, kuma babu wani kuskure a cikin abin da ya gaya masa a ciki. Wa qad baqiya al ahadithu fi dawlati kadha'in dawla, kuma wannan littafin ya ci gaba da zama abin da daular ta ci gaba da gada da sauransu. ولهذا لن يطلب أمير عبد العزيز من كثير بن مروان يكتب إلى حديث أبي هريرة. Saboda haka me bai ce masa ya rubuto masa hadisan Abu Hurairah saboda ya riga yana da su fi kadinat ad-dawla fi Dimash, a lokacin a garin Dimash. Wa qad kataba Marwan bin Hakam ahadith Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad katabahu aidan ba'du ashab ahadith Zaid bin Sabit wa ba'du ara'i al-fuqaha. Kuma ya rubuta hadisan Zaid bin Sabit da kuma ra'ayoyin fiqh da yake da alaka da abin da Zaid bin Sabit ya faɗa masa. Malai ce mimman yadullu ala inayatu wa ihtimami bi kitabati al-hadith wa jam'uha. Wannan na gwada cewa sun kula da tattara hadisan manzon Allah da kuma rubuta shi. Wa qad ta'assara bihi ibnuhu Amir Abdul Aziz, sannan kuma ɗansa ɗan Amirul Mu'minina ɗan gidan Marwan bin Hakam shi ma ya tasirantu da wannan yayi. Sannan kuma na biyunsu kuma kakansa jika ya zo kuma ya karɓa aikin Umar dan Abdul Aziz alladhi ba da al-ihtimam bi jam'i sunna منذ kana amiran ala al-Madina. Kuma ya fara tattara hadisan manzo Allah tun lokacin yana garin Madina yana gwamna a shekara na 86 zuwa shekara na 93 fi ahadi umin ammihi al-khalifatu Walid bin Abdul Malik, lokacin da kalifancin dan uwansa ma babbansa Khalifa Walid bin Abdul Malik, wanda shi kuma ya bar duniya hijira na shekara na 93 bayan hijira. Kama anna Hisham bin Abdul Malik aidan kana lahu ihtimaman bi kitabati wa jam'us sunna. Kamar yadda kake ganin Abdul Malik bin Marwan, Hisham bin Abdul Malik shi ma mai yana daga cikin wanda suke ba da kulawa wajen tattara hadisan manzon Allah. Wa qad kana haula'i khulafa wal umara yajma'una hadha al ahadith fil kadha'in ad-dawla, sun kasance suna tattara hadisan nan a cikin abubuwan da daula take tattarawa da shi, litahfizihi bihi wa ruju'i ilayhi inda hajat, dan su haddace, dan su dinga komawa din lokacin da buƙata ya aka buƙaci a koma. Kama kana yajma'u fiha kitabatul aqarun, kaman da aka ana samu suna komawa suna rubuta wasu littattafai da wanda ba haka ba. Walan takunu hajatul ulama wal qudatu masatan law liman tammati jam'uha. Duk da haka mai malamai ba su damu da lokacin a rubuta da tattarawa ba akan abin da ya shafi wannan. Li'anna haula ulama anfusuhum kanu yalmuzuna as-sahaba Saboda mai dukkan sun kasance suna tarayya da sahabbai a wannan lokacin. Wa yaktubuna hadisahum, suna rubuta hadisan su anhu mubasharatan duna hajatin ila ma kana yajma'uhu al-khulafa'u fil kaza'in. Ba su damuwan da abin da gwamnoni da shugabanni suke tattara a wannan lokacin a abubuwan da ya shafi hadisi. Illa anna hunaka ma yashiru ila anna ba'dul ulama, sai dai abin da akwai abin da ke tabbatar da cewa wasu malamai qad istafadu min hadha al-kaza'in kama fa'alahu al-Walid bin Muhammad al-Mu'ar, wanda me Walid bin Muhammad al-Muqri shi ma daga cikin wanda ya tasirantu da wannan, wanda ya bar duniya jira na shekara na 186 a da biyu. Wa huwa bin Ibn Hisham, cikin 'ya'yan Hisham. Faqad nasaka min kitab az-Zuhri allati kana fi dhalika ad-dawla, kuma ya kwafi littafin Zuhri wanda shi ma Amirul Mu'minin na wannan lokacin ya sa Zuhri ya rubuta masa littafai ya ajiye a gidansa. Kama li'annahu kana min mawalihi al-khalifatu Yazid bin Abdul Malik, yana ga cikin bayin bawa na khalifa na Yazid dan Abdul Malik, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 105. Fa asqatahu an yansika kitab az-Zuhri allati fi qada'in Yazid, sannan ya roƙi alfarma aka bashi dama ya rubuta wannan littattafai, ya rubuta hadisai da suke cikin Zuhri. Malace kullu ma sabaqa, duk abin da ya wuce nan, zakara zikiran zikirahu, abin da muka ambata, yu'akkidu anna Umar bin Abdul Aziz lan yakunu awwala man amara bi rasmi bi jam'i sunnati wa kitabatiha. Baya daga cikin wanda za a ce farko shine me ya tattara hadisan manzo Allah kuma ya tattara su, kamar inda Suyudi yake faɗa cikin Alfiya: awwalu jami'ul hadith wal asar Ibn Shihab amiran lahu Umar. Sannan ya ce wanda ya fara tattara hadisai shine Umar Ibn Shihab az-Zuhri, wadda Umar dan Abdul Aziz ya umarce shi da shi. To wannan na gwada mana cewa ba shi ya fara wannan ba, kakansa ma yayi wannan, daga baya shi ya zo ya karɓi aikin ya ci gaba da yi a wannan lokaci da yake ciki na karnin da yake ciki. Malai ce kitabatu kama huwa sha'anu ba'da sabaqa jadduhu wa waliduhu, kaman da ya wuce kakansa yayi, ma'aifinsa ma yayi. Illa an yumkinu alqawlu bi anna Umar bin Abdul Aziz, sai da za a iya cewa Umar dan Abdul Aziz huwa awwala amara bi tadwin sunna, shine wanda ya fara cewa me a tattara a waje ɗaya, wanda me koma bayan wanda su can da suka yi, li anna kitabatuhum fi daftura. Faqad qala az-Zuhri, lalle Imam az-Zuhri ya ce amarna Umar bin Abdul Aziz bi jam'i sunna fa katabnaha daftaran daftaran, sai muka rubuta shi a tare a tare waje ɗaya muka tara shi. Fa ba'asa ila kulli ardin lahu alaihi sultanan daftura, sai ya tura shi me kowane gari, sai ya ce to akwai kofi kaza a tura musu, kwazi kaza akwai kofi kaza a tura musu, duk kuma abu ɗaya ake kwafa ake tura musu shi dan ya zama mai su dinga karantarwa su dinga amfani. To shi ya fara wannan a cikin abubuwan da yake ya shafi tarihi. Illa an ay anna Umar bin Abdul Aziz qama bi muhimman lati qama bihi khalifatu saniya Uthman bin Affan.